Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Tattauna da Fashin Baƙi. Shirin da a bisa al'ada yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo. Shirin Tattauna da Fashin Baƙi ɓangare ne da ke zo muku a cikin ɓangaren shirinmu na Barka da Safiya. Ni Abdulhakim Jafar zan jagoranci shirin kamar dai kullum. A bisa al'adar shirin Tattauna da Fashin Baƙi, mukan tattauna akan batutuwa da suka shafi siyasa, cin hanci da rashawa, tsaro da dai sauransu. A bisa haka muka gayyato muku babban baƙonmu wanda aka fi sani da Awal Yusuf. Awal Yusuf Kwamanda, muna maka barka da zuwa zauren namu na Tattauna da Fashin Baƙi.
Barka dai.
To, bisa al'adar shirin mukan yi shimfiɗa gami da sanar da masu kallon mu abin da za mu tattauna a cikin shirin. Malam Awal, ina so mu kalli abubuwan da ke faruwa yanzu, ko kuma in ce misali a kafafen sada zumunta da kuma kafafen yaɗa labarai. Akwai al'amarin da ya faru wanda ya haɗa da jami'an tsaro, wanda akwai wani bawan Allah wanda aka yanke masa hukunci ba bisa wanda wasu mutane suke ganin kamar cewa ba a yi masa adalci ba, wanda kusan dai na san ka sani, mutane da yawa ma sun sani, wanda aka fi sani da Abbas Navy. Akwai hukuncin da aka yanke masa, wasu suke ganin cewa wannan hukunci da hukumar sojojin ruwa, wanda hakan suna ganin ba daidai ba ne. Wasu kuma ɗaya ɓangaren suke ganin cewa yana da kyau waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari a hukunta su kamar yadda doka ya tsara. Ya kake kallon wannan lamari?
To, da farko dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Har kullum kamar yadda ka faɗa, sunana Awal Yusuf, ana kirana da Awal Commander. Bara na ɗan yi ma gyara a tambayar da kai dangane da abin da ke faruwa a kafafen yaɗa labarai akan wannan soja na abin da ya faru.
Na'am.
Ba za a iya kiran abun an yanke mai hukunci. Domin idan aka ce an yanke mai hukunci, ya zama kenan kamar an kai shi kotun soja wanda ta tabbatar da laifin shi har ta yi mai hukunci akan wannan laifin da ya yi.
Na'am.
Kaga shi ne an yanke mai hukunci.
Eh, wai dama abin da nake nufi, tun da kaga a hukumar gidan soja ya aikata laifi ne, shi ne har ya hassasa ga kulle shi na tsawon shekara 6.
Haka ne. To ai ba a kai ga yanke hukunci ba.
Na'am.
Duk a wannan shekara 6 yana ƙarƙashin hukunci ne da ake jiran kotu ta masa.
Na'am.
Court martial kenan. Kotun soja. Wannan labari labari ne wanda ya taɓa zuciyoyin mutane, musamman duk wanda yake da tausayi zai ji abin ya taɓa zuciyar shi. Idan kai duba da yanayin da aka hangi matarsa tana neman taimako da irin yadda ta bayyana wahalhalu da hanyoyi da ɗawainiya da ta yi ta yi don ganin mijin nata ya samu sauƙi akan abin da yake faruwa.
Na'am.
Shi dai wannan Seaman Abbas, za ka dinga jin abubuwa suna ta fita a bakin mutane, wasu ce ga dalili, wasu ce ga dalili, wasu ce ga dalili. Bayan tattaunawa da aka yi da matar shi, akwai wani faifan bidiyo da aka saka, wanda faifan bidiyon yake nuna yadda ake dambe da shi don ganin ana so a karɓi bindigar hannunsa.
Na'am.
Hakan yana nufin kamar ai an bi umarnin asalin ogansu wanda ya ba da umarnin cewar a karɓi bindigar shi.
Na'am.
Wasu daga cikin mutane har suke ganin cewar ai wannan kokawar da aka yi da shi kamar ya zama na ya yi laifi na rashin girmama oda ta wanda yake sama da shi.
Na'am.
Sakamakon ya ce a yi seizing bindigan shi. To a nan ina son ɗan wayarwa da mutane kai kaɗan akan wannan abu.
Duk da yake shi gidan soja, duk yadda ka kai da abunka, ba za ka taɓa sanin dokar soja ba gaba ɗaya, sai dai idan kana ciki.
Sai su da suke cikin al'amarin dumu-dumu.
Akwai abin da sai dai kawai ka kalla. Shi yasa ko duk case ɗin da soja ya shiga, ba za a kai shi wani kotu ko kuma a kai shi police station, sai a kai military police. Su ne sojoji amma masu tuhuma da bincike, tunda dokar ƙasa 'yan sanda ta bai dama su bincike mutum idan yana da laifi. To a zahirin gaskiya, a dokokin soja ba dokar da ta ba da dama mutum ya yi signing bindiga kuma ka zo ka yi seizing bindigan shi a je a rufe shi. Wannan ba dokar da ta ba da wannan dama. Amma a matsayinka na wanda kake sama da shi, za ka iya ba da oda ka ce a rufe shi. A tafi da shi ya je submitting ɗin rifle ɗin shi. Sai a wuce a je a rufe shi. Kafin kuma a zo a zauna a ga menene hukuncin da ya kuma menene kotun soja za ta yi.
Menene laifin da ya yi kuma menene hukuncin da za a yi?
Haka ne. To, wasu na cewa Abbas ya tafi a wurin da aka ba da odar ba a san a ga wani ya motsa. Kuma sojan ruwa ne, amma kuma sojan kwamandan da yake duty a lokacin shi land army ne, sojan ƙasa ne. Amma da yake kaman joint operation. Akwai navy, akwai air force, akwai land army. In ka kalli bidiyon da aka saka ma, kamar akwai police. Duk da haka, shi wannan sojan sai ya haɗa shaidu at least guda biyar waɗanda za su rubuta abin da ya faru a kan case ɗin Abbas kafin a je kotun soja, wanda suka ga abin da ya faru. To amma mu ƙalubalen da ƙalubalantar da muke abu ɗaya ne. Ka ɗauka Abbas ya yi laifi na ya faɗi wata magana a fushi, kamar ya faɗi maganar da a matsayinsa na babban soja zai ga cewar yaron soja kamar shi bai kamata a ce ya faɗi wannan
Ya faɗa mai ba.
To amma bai kamata a ce an ɗauki irin wannan lokutan ana tsare da shi ba a kai ga yi mai ma yanke ma hukuncin akan abin da ya ba. Shekara 6. Kuma irin wannan kyasa-kyasan nasa ne.
Akwai irinsu da yawa.
Ina tunanin akwai wanda na taɓa jin the same thing yana ba da labari irin wannan. Kai, in taƙaice ma, akwai wanda na ji da safen nan wanda aka yi hira da shi, wanda ya zauna a guard room ɗaya da shi Abbas. Ya ce shi kankin kansa yana shekara ta biyu ne a guard room. Wanda har ya ji a ransa ma ya haƙura da aikin soja. To, kaga idan zai zamana cewar sojan Najeriya wanda ake ganin za a fi samun adalci da jin ƙan jama'a a gurinsu da share kukan mutane, kuma zai zamana su za su cuci 'yan uwansu soja, to ina ga al'ummar da ba soja ba?
Gaskiya.
Kuma a ƙa'ida, kamar yadda aka faɗa inda labari ya zo mana cewar Abbas ya je ya yi sallah, ba shi kaɗai ya tafi ba. Amma misali kamar kai ne ka bar shagonka, ɓarayi su zo, wannan ya zo ya sata, wannan ya zo ya sata, wanda ka kama a ciki ai shi ne ɓarawonka. To shi Abbas ya dawo a lokacin da shi asalin ogan nasu ya dawo wurin. Sai ya tambaye shi, yake ce mai daga ina? To a Navy akwai abin da ake cewa request, amma a land army babu. Shi a land army duk odar da soja ya baka, in dai na gaba da kai ne, Ba za ka yi request na ya baka dama ka yi magana.
Ma'ana requesting yana nufin kenan kana neman izinin kai magana.
Kai magana. To shi wannan sojan land army, shi kuma Abbas Navy ne. Don haka da ya dawo, sojan ya fara irin yi mai faɗa ransa a ɓace, daga ina kake? Ce mai request sir. Na je na yi sallah. Sai wannan abun ya tunzura shi. Ina magana kana magana? Sai ce I seize the rifle. To kaga abin da ya sa shi kuma Abbas ya ga kai, in aka yi seizing rifle ɗin shi yanzu misali aka je aka rufe shi. Bayan an gama case ɗin aka fito da shi aka ce ina rifle ɗin shi. In rifle ɗin nan ya ɓata, wani sabon case ne still.
Amma kana ganin a gidan sojan rifle zai iya ɓata bayan alhalin kuma ga wanda ya ba da umarnin cewa a yi seizing? Ai ina ganin kamar ba zai ɓata ba.
Tsaf zai iya ɓata. Saboda misali ai abu ne da aka yi shi illegal ba legal. Inda legal ne ba za a yi seizing rifle ɗin shi a gurin ba, tunda ya je ya karɓi rifle ɗin shi ne don numban aikin shi da sunan shi. Za a ce a je a rufe shi, amma za a bi da shi ya submitting ɗin rifle ɗin. Ka gane, saboda doka da order, kuma an ce nobody above the law. Tun da shi wannan babban soja yana ganin abin da Abbas ya yi bai kyauta ba. To kaga shi ma ya kamata a ce ya girmama dokar soji, bai kamata ya ce a yi seizing rifle ɗin shi a take a wurin. Inda ka kalli bidiyon za ka ga akwai sojojin da sun ƙi zuwa su kama Abbas ɗin, akwai kuma waɗanda suke towa su kama shi. To duk Navy ba wanda ya je kama shi. In ka kula, majority. Saboda ba komai ba ne, sun san cewar wannan request ɗin da ya su a Navy already akwai shi. Wasu ma course mate ɗinsa ne. Kuma sun san dai abin da za a yi abu ne wanda lallai zai iya haifar da ɗa mara ido. To, mu dai abin da za mu ce shine, roƙon da za mu yi wa hukumar sojan ƙasar nan shine muna roƙo da ta bibiyi wannan case, a yi masa adalci, a yi wa matarsa adalci na wannan shekaru da ya ɗauka a kulle yana gado, wanda har ya kai shi ya hauka saboda wannan abu da ya faru. Kuma sa'in nan muna ƙara roƙon hukumar soja akan ta bibiyi sauran barrack barrack da suke a ƙasar nan, ta ziyarci guard room guard room da suke a wannan barrack, saboda akwai irin waɗannan kisa-kisan da yawa. Akwai yara da yawa waɗanda an sa su a guard room sun ɗauki lokuta. Idan muka yi duba da yanayin da ake ciki a wannan ƙasa, za ka ga kamar shuwagabanni wasu lokutan su ne suke ba da damar karya doka.
Ta yaya?
Thank you. Abin da ya sa na ce maka shuwagabanni su suke ba da damar karya doka shi, duk da ban sani ba, amma ni na san babu dokar da za ta ba da damar ka rufe mutum shekara 6 ba tare da an yanke mai hukunci ba. Kawai ka tsare shi shekara 6 ba tare da an yanke mai hukunci ba. Na san babu wannan doka. To muddin babban soja zai iya karya dokar, ina ga na ƙasa da su? Ka yi laifi, kai ka kotu, a yi ma hukunci, a bi abun. Ko da a ce an ma sharri, ita kotu tana amfani da hujja da shaida ne. In an zo da wannan shaidun sun ba da dalilai, ga abin da ya faru, kotu ta yi amfani da wannan ta yanke ma hukunci. Wannan ya rage su shaidun da suka ba da shaida tsakaninsu da Allah. To amma a ce an ajiye ka irin wannan shekarun babu hukunci, kana zaman wucin gadi kuma kana soja, ya za ka kalli wannan abu?
Shugaban hafsoshin sojoji Christopher Gwabin Musa ya ba da umarnin cewa a yi bincike cikin lamarin. Shin kana ganin binciken da za a yi, za a gudanar da adalci ga shi wannan Abbas ɗin?
To, mu dai muna kyautata mai zato, kuma insha Allah muna tunanin cewa za a yi adalci. Duk da yake abin kamar ya zama na akwai jan ƙafa. Tunda idan ka kula da fara yaɗuwar wannan labarai ya kai kwanaki nawa. Amma har a yanzun nan babu wata majiya da ta ba da sahihin labari akan cewa an fito da Abbas, ko yana gida ko yana asibiti. To kaga wannan ma za mu iya cewa akwai jan ƙafa, wanda ya kamata a ce ita hukumar sojin a ranar da ta ji wannan abu na mutum ya yi shekara 6 akan wannan abu, ya kamata a ba da dama tun a ranar, ko da asibiti ne, a ce an wuce da shi. Hakan zai sa mutane su gane cewa lallai wannan zalunci ne, ba hukumar ce take da irin wannan ra'ayin ba na rufe 'ya'yanta da musguna musu. Yana asibiti, binciken da za a yi za a yi. Duk da yake ɓangaren tsaro ɓangare ne wanda ba komai ne in za a yi za a iya sai an gaya wa duniya ga abin da aka yi. Za ta iya yiwuwa ma an kai shi asibitin
ba tare da an sanar da al'umma ba.
An sanar da mutane, kowa ya sani. To amma dai mu dai muna kyautata zato a kan shi Chief of Army Staff Christopher. Insha Allah za a yi adalci kuma za a bibiya mai haƙƙin shi. Za a gayyaci shi wannan soja domin ya ba da dalilan da ya sa ya yi mai wannan hukunci na rufe shi shekara 6. Kuma muna son da Allah in aka yi mai hukunci a shaida wa duniya, a tabbatar mata da ga hukuncin da aka masa. Saboda hakan hukunta wannan sojan akan wannan abu zai ƙara wa ƙananan sojoji zuma su ji cewar lallai lallai hukumar ta soji ba azzaluma ba ce, sai dai a duk al'umma akan iya samun wani ɓata gari. Amma rashin hukunta shi kuma zai iya sa zuciyar matasa ta ƙara gudar aikin soja, saboda za ta ga kamar aiki ne na zalunci, aiki ne wanda za ka iya zuwa ka losing rayuwarka duka bayan kana yi ne saboda ya za a yi ka bauta wa ƙasa.
Ƙasarka. Gaskiya.
Wannan shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da na fahimta akan wannan abu da kuma roƙon da nake yi a kai har zuwa gwamnatin siyasa da ta yi duba da wannan abu, a shiga lamarin kuma a bibiyi irin waɗannan kisa-kisan, za a same su da yawa. A duba yaran nan, yara ne da suke faɗa akan ya za a yi su ga ƙasar ta zauna lafiya. Yara ne wanda suke sai da rayuwarsu, su salwantar da komai nasu, su bar 'ya'yansu, su bar matansu, su je suna faɗa da 'yan ta'adda kawai domin su ga ƙasar ta zauna lafiya. To kaga idan aka ce za a dinga cutar da irinsu, to wane ne kuma zai zama na cewa zai samu adalci?
Gaskiya ne. To masha Allah, mun gode sosai da wannan sharhi da kai akan wannan maudu'i namu na wannan karan. To masu kallon mu, duka-duka nan muka zo ƙarshen shirin namu na tattauna da fashin baƙi. A madadin wayanda suka taimaka wannan bidiyo ya zo muku, Sha'aibu Shuba, ni Abdulhakim Jafar da na jagoranci shirin, a madadin kuma shi bakon namu Awal Yusuf wanda aka fi sani da Awal Kwamanda, muna maka godiya sosai da fatan idan mun ƙara gayyatan ka za ka amsa gayyata.
Insha Allah.
To a daidai wannan lokaci nake cewa Aisha da Salisu, gare ku.